Ku ne domin mu mai da martani akan wasu rahotannin ƙarya da suka riƙa yawo a rediyo da social media cewa mai girma kwamishinan wannan ma'aikata, Gwani Ali Haruna Makoda, ya ba da umarnin a kwance wani inji na ban ruwa namu da yake a Karefa a Tudun Wada Local Government. To ina son in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, mai girma kwamishinan gidan ruwa Gwani Ali Haruna Makoda ba shi da masaniya akan wannan abu da ya faru. Wasu 'yan tsirari ne bisa jagorancin darakta na mulki na wannan ma'aikata da wani gurɓataccen ma'aikaci na irrigation suka haɗa baki, suka je suka samo mutane masu sayan wannan inji ba tare da wannan ma'aikata ta sani ba. Suka rubuta takarda da sunan kwamishina, suka aika Tudun Wada Local Government cewa ga shi chairman ya sani, DPO ya sani, kwamishina ya ba da umarnin a ɗauko wannan inji za a kawo Kano. Shi ko mai girma kwamishina bai san da wannan magana ba. Inda Allah ya taimaka, a ranar Asabar da daddare sai aka yi ma mai girma kwamishina waya daga Tudun Wada. "Honorable kwamishina, ga mutane sun zo sun ce ka ba da umarnin a ɗau inji daga nan za a kawo shi Kano. Wannan inji na ban ruwa ne dama." Kwamishina ya kirawo ni, inda ni ne darakta mai kula da ɓangaren noman rani. Ya ce, "Darakta, shin ka san da wata magana na cewa za a ɗauko wani inji daga Tudun Wada? Kai ka ba da umarni?" Na ce, "Sir." Na ce ba ni na ba da umarni ba, saboda shi bai san ma da wani inji a Tudun Wada ba. Ya ce, "A." Ya ce, "To bari in haɗa ka da wanda ya kawo min wannan rahoto, kar ka kashe waya." Ya haɗa ni da wanda ya kawo masa wannan bayani. Muka yi bayanin kan cewa ai wannan bayani da aka zo da shi ƙarya ne, ba daga nan ma'aikatar yake ba. Kwamishina nan take ya ce da wanda suka kawo na rahoto a gaya ma DPO na Tudun Wada ya kama wanda suka zo ɗaukar injini. Haka aka yi, aka kama su. Har a lokacin muna ta communicating da DPO da wannan mutane na Tudun Wada da kuma wanda suka je za su ɗauki inji. Aka haɗa mu da su. "Wa ya sa ku wannan aiki?" Suka ce a'a, darakta ne. Darakta na ina? Darakta na ma'aikatan ruwa na admin. Shi ne ya rubuta takardar nan ya ba mu, ya ce mu je mu ɗauko injin nan. Alhamdulillahi, mai girma kwamishina ce a riƙe waɗannan mutane. 'Yan sanda suka riƙe su har zuwa yau ran Litinin da aka dawo aiki. Aka dawo aiki, mai girma kwamishina ya kirawo DAX da yaransa da ya sa ya rubuta takarda ya sign akan wannan abu. Ya ce, "DAX, na baka umarnin ka rubuta wata takarda a madadina na za a ɗauko wani inji daga Tudun Wada?" Ya ce, "Ranka daɗe, baka bani umarni ba. Permanent secretary ya sani?" Ya ce permanent secretary bai sani ba. "Kai darakta admin ne, darakta irrigation wanda injin sa yake a ƙarƙashin sa yake ya sani?" Ya ce bai sani ba. Ce, "To ya aka ka ba da umarnin aje a ɗauko wani inji?" "Ranka daɗe, wani abu dai na tsautsayi ne, kuskure ne muka yi, don Allah a haƙura a yafe mana, mun yi kuskure." Mai girma kwamishina ya ba da umarnin kan cewa ɗauke su a tafi da su Bompai wajen CID, wanda yake da ni aka tafi. Da waɗancan da aka kamo daga Tudun Wada za su ɗau inji, da su da suka rubuta takarda. Kuma kafin haka ma sai da mai girma kwamishina ya ce, "To yadda ka rubuta ka ɓata mun suna, ka sake rubutawa kan cewa wannan takarda da ka tura Tudun Wada da suna na ƙarya take, ga takardar nan." Shi DAX ya rubuta kan cewa ga chairman na local government da ya tura kwamishina ne ya ba da umarni, ya ce ya janye wannan magana, ƙarya yake yi, ba kwamishina ne ya ba shi umarni ba, ya yi ne a raɗin kansa, ga takardar nan kowa yana gani. Daga nan muka tafi Bompai, aka yi transferring case daga Tudun Wada. Mu ƙare labari dai, yanzu wannan director admin Da wanda ya sa hannu akan takarda, da wannan ɗan kanzagin nasu, ma'aikacin irrigation wanda ke ɗan Tudun Wadan ne dama, wanda ya jagorantar abun, yanzu suna can a Bompai an kulle su. Ana nan kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a yi bincike, a ci gaba da bincike, hatta da kuɗin da suka karɓa a hannun wanda suka sayarwar, part payment kenan, an ambata shi 500,000 aka ba su. Suna can yanzu 'yan sanda na tuhumar su, suna kulle a gurinsu. Wannan duk wanda yake da buƙatar ya samu tabbacin haka ya iya tambayar Police Public Relations, PRO na kwamishinan 'yan sanda don a yi balancing wannan labari. Amma wannan ina tabbatar muku, kusan a can muka sallar la'asar har ƙarfe 5 muna can, sai da muka tabbatar da an gama komai formally, 'yan sanda sun karɓi wannan abu, sun ci gaba da nasu bincike, da mai girma kwamishina dai da shi muka je, sannan muka bar wannan. To wannan shi ne. Kuma ina so in ƙara jaddada muku, mai girma kwamishina, duniya ma ta tabbatar da ba zai yi haka ba, saboda a lokacin da ya zo nan gidan ya samu akwai motoci wanda suke a zaune ma, batirin da za a ɗora su yi aiki ya gagara, a durƙushe suke. Amma da kuɗinsa ya ɗauka ya sayi wannan batira, aka ɗora wannan motoci, yanzu ga sana ana nan ana ta aikin gwamnati da su. To ina shi ina umarnin a ɗauko wani ƙarfe a sayar, wanda yake bai taɓa sanin ma gurin ba, bai san da akwai inji a gurin ba? To wannan shi ne nake so in shaida duniya kan cewa mai girma kwamishina bai san da me aka yi ba, zaluntarsa aka yi, ɗauka alhakinsa aka yi. Haka mai girma permanent secretary gashi a zaune, haka ni ma da nake darekta na ɓangaren. Saboda shiga shantin ƙadangare suka mana kawai, suka je ba da sanin ma'aikata ba, gaba ɗaya suka kulla abinsu, suka je suka aiwatar. To amma alhamdulillah, Allah baya zalunci. Yanzu suna can a hannun ɗan sanda suna yin nadaman mai suka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Inji yanzu yana can a hannun DPO na Tudun Wada, saboda lokacin da case ɗin ya taso, ai muka ce dama a tura 'yan sanda su ɗauko mutanen da injin. Suka ɗauko, suka riƙe mutanen, suka riƙe injin. A ba abin da aka ɗauka.
Wani jan kunne za ka yi game da ragowar ma'aikata ko kuma masu yin irin wannan aiki?
To wannan sai a ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
Kafin nan kuma su wanne?
Shi wannan aiki da aka bamu aiki ne na al'umma, na haƙƙin al'ummar jihar Kano, amana ce aka bamu. Duk inda aka ce mutum zai zarme wajen sai ya bi ta hanya kaza ya samu, sai ya bi ta hanya kaza ya samu, ina tabbatarwa da al'umma kan cewa wannan ba inda za ta kai mutum illa tashar nadama. Kamar yanzu su waɗannan ɗin yadda suke cikin nadama, saboda ina tare da su har wajen ƙarfe 5, wallahi kowannensu a ciki yanzu ba a cikin hayyacin take.
Amma ba a ce sakaci ne na ofisoshinku aka samu har aka tafi ba?
A ba sakaci ba ne, ba sakaci ba ne, saboda shi wannan inji ai ba a kusa da nan yake ba, kuma wurare ne inda suke gaskiya babu masu gadi, ba mai gadi, ba mai kula, sai dai community din, al'ummar da suke amfana da abun, su ne suke kula da shi. To su kuma tsawon shekara wajen 20 yana gurin, suka ga kawai rana ɗaya an zo an ce za a ɗauka, ko an fara kwanciya ma, an fara dismantling ɗinsa, ana karya nan, suka ce ba su yadda ba. Shi ne suka sanar da mu, suka yi waya, shi ne mai girma kwamishina ya ba da umarnin a kama su, a tsare su gurin 'yan sanda.
Tun da ka ce akwai wasu daga cikin ma'aikatan ku a nan, wani mataki za ku ɗauka bayan da 'yan sanda ta gama nata?
Ito hakika ai shi aikin gwamnati yana da tsari. Bayan 'yan sanda sun gama nasu bincike, to mu kuma akwai namu hukunci wanda za mu yi musu bisa doka ta civil service. Saboda ai ba civil service ba a kara zaune yake ba haka. Dole akwai ka'idoji, akwai hukunci na in kai laifi kaza ga abin da za a yi. So muna jiran rahoto na 'yan sanda, in mun gama kuma sai mu tura head of service, shugaban ma'aikata na Kano, to waɗannan mutane ga abin da suka, ga abin da suka, har ga police investigation da aka yi Ga sakamakon abin da ya bayar.
Idan muka ɗan dawo baya, kamar ka ce tun daga nan takardar ta fita, ya za a suka ya suka samu sa hannun kwamishina wataƙila tun daga.